Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 16. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A can motar gawa kuwa Sayyid kamewa ya idanuwansa ya zuba wa gawar Ummi idanuwa. Kunnensa na ɗaukewa daga jin komai, haka zuciyarsa baki ɗaya mutuwa yake ji kar ta yi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Gefen fuskarta da yake ɗan fitowa saboda iskar da yake kaɗawa kaɗan, ya saka abin da aka rufe ta ruf har fuskar ta ya buɗe. Zuba mata ido yayi wani irin haske ya ga fatar ta ta yi. Kana kuma ta ɗan bushe kamar za ta tashi ta yi masa magana, ko kuma ta ambaci sunan hammanta. Bai san lokacin da wani irin kuka mai tsananin gaske da raɗaɗin da yake ji ba zai iya riƙewa ba ya taso mai daga ƙirjinsa. Dafe ƙirjinsa yana durƙusawa gaban gawar yana yi. Hannuwansa da ke dafa a ƙirjin nasa suna rawa. Yana dukan ƙirjinsa saboda azabar raɗaɗin da yake ji. Tafiya ce mai ɗan tsayi wanda ta saka su isowar yamma sosai da mummunan ganin da ya ɗaga hankalin dukkanin jama'ar garin. Saboda farin jinin Ummita da ƙaunar da kowa ke mata saboda yayanta. Saboda yayanta, wanda duk wanda rasuwarta ta shiga kunnuwansa Abdulaziz yake fara tambaya saboda firgici. Tashin hankali iyalan gidan Baba Alasan da gidan su Mama suka shiga mai girman gaske. Tare da kukan ma da ba sa sanin ya kubce musu cikin rikici da tsoro mai tsananin gaske ganin gawar Ummita. Sayid ko da suka iso baya gani kwata-kwata, makantar lokaci ɗaya ce ta kama su saboda kuka da tsananin ciwon da ƙirjin yake masa mai tsananin gaske. Yana buƙatar ganin likita amma babu wannan damar. Mama ma riƙo ta aka yi aka shiga da ita gidan Baba Alasan wanda a gidan za a yi komai. A ɗakin Ummita aka kwantar da maman wanda ita ma ganinta da jinta yake ɗaukewa a hankali. Kasancewar yamma ta yi sosai gagawar Ummi ta jima. Da haka babu ɓata lokaci aka fara shirin jana'izarta. Wanda mama da Said ne suka yi ƙarfin hali da dauriyar yi mata wankan gawa da shirya ta. Wanda mama ba ta gani kwata-kwata. Sosai dai daurewa kawai take saboda yi wa Ummitan wankan ƙarshe da kanta. Said ma hakan daga gare sa, sai dai ƙaramin ɗinkin da yake ƙirjinta ya zuba wa ido yana goge mata shi. Saboda bai san yaushe ta ji rauni a gurin ba sabo haka. Fuskar ta ya dawo da idanuwansa ya fasa kukan da yake riƙewa yana kasa ci gaba da yi mata. Saboda numfashinsa da yake sarƙewa. Da sauri aka fitar da shi, matar babansa da mama su ne suka ƙarasa suturta ta. A lokacin ne kuma zuciyar mama ta kasa, ita ma sai dai fiddo da ita aka yi. Bayan an fita da gawar Ummitan wanda hankalin kowa ya ƙarasa tashi. Ana ta kuka da firgici tare da tsananin tausayin ɗan uwanta, wanda ko gawarta Allah bai ba sa ikon gani ba. Wanda sun sani har abada ba zai taɓa daina fita daga raɗaɗin hakan ba. Mahaifinsu ya rasu ba tare da ya yi wa gawarsa kallon ƙarshe ba, saboda babu abin da ya rage a gawar mahaifin nasu saboda wuta ta cinye. Mahaifiyarsa ta yi tafiyar ta tun tana da ƙuruciya. Tana raye ko a mace bai samu ganin gawarta ba ita ma. A yanzu ya rasa mafi soyuwa a rayuwarsa amma bai samu ko sassaucin ganin gawarta ba. Wannan tunanin ne yake saka mama da dukkan masu ƙaunarsa shiga mummunan halin da yake hana zuciyoyinsu samun sukuni. Sayid ana saka gawar Ummita a kabarinta ya ji wani irin nauyin da ya danna ƙirjinsa da har abada ba zai iya sauka ba. A hankali hawayen idanuwansa suka dinga gangarowa da yake jin ɗuminsu har a ƙirjinsa. Da tafukan hannunsa aka saka Ummi a kabarinta. Rufe ta aka fara yi yana ji yana gani har aka gama rufe ta aka yi mata addu'a. Mahaifinsa ya kama hannunsa kamar makaho yana jansa suna barin makabartar. Yana ji duk taku ɗaya yana rasa ruhinsa da ganinsa saboda dishi-dishin da yake gani. Suna isowa gida suka tarar da Alhaji Sa'ad da iyalansa sun taho gaisuwa. Wanda shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa ne ya tarar da jana'izar amma Allah bai yi ba. Tashin hankalin da yake ciki da iyalansu su kansu ba mai faɗuwa ba ne, saboda Abdulaziz ɗin su ma kawai suke tunanin halin da zai shiga. Gashi tun suna hanya kira biyu ya masa yana cewa a kai masa gidansa yana son magana da su mama. Saboda kafoyoyinsu ba sa shiga yana ta kira tun ɗazun ba a ɗauka. Kasa faɗa masa Alhaji Sa'id ya saboda ya san komai zai iya faruwa da Abdulaziz ɗin a inda yake. Saboda baya tare da ‘yan uwansa, don haka sai ya zaɓi ya ɓoye masa har sai ya dawo.
Mama ko da ake shigowa gaisuwa da magariba ba ta gane kowa da komai yadda ya kamata. Da haka Anti Maryam ta sanar da Alhaji Sa'ad mama na buƙatar ganin likita da gaggawa fa. Daman ba su da gurin kwana a garin. Da haka kwanan zaune suka yi a garin ana lallaɓawa da mama, wadda take jin kamar ita ma mutuwar za ta yi. Yadda suka ga safiya haka suka ga rana a zaune cikin kunci da damuwa da ciwon rayuka. Ana gama sallar asuba Alhaji Sa'id ya ce su shirya ƙarfe 10 na safe a yi wa Ummita addu'a su tafi saboda a kai mama ga likita. Mama rikicewa ta tana cewa ba za ta iya barin garin ba har abada saboda Ummita na garin. Wannan kalaman nata ya ɗaga musu hankali aka fara rarrashinta. Amma sam ba ma ta san tana yi ba, saboda duk ta rikice kamar ta samu juyewar kai. Baba Alhassan ne da kansa ya shigo ya fara mata magana yana tunatar da ita a yanzu Abdulaziz ne wanda ya kamata a ce duk sun duƙufa roƙar wa Allah ya ba sa dangana da ikon ɗaukar ƙaddarar da ya samu kansa a ciki. Saboda ya samu sassaucin abin da zai ji tun kafin a faɗa masa. Shi ne wanda yake tsananin buƙatar ta a yanzu fiye da kowa saboda ya rasa Ummita. Saboda ita kaɗai ce za ta iya kulawa da shi idan wannan mummunan labarin ya same sa. Abdulaziz ma kaɗai idan ta ji an ambace sa sai ta ji tana neman sake zarewa. Saboda kunyarsa da shakkar yanda ma za ta sanar da shi Ummita ta bar sa har abada babu dawa sai dai a mafarki ko hoto. Amma tabbas Abdulaziz na buƙatar ta a kusa. Saboda duniyarsa ce za ta rushe da wannan mummunan labarin. Addu'a sosai ita ma mama da Sayid aka yi musu ta dangana aka ba su suka sha kafin kuma aka samu maman ta tafi da ita da Sayid ɗin. Wanda shi ma sai da aka yi musu nasiha sosai akan zamansa a nan ɗin ba zai taɓa dawo da Ummita ba. Inda aka haifi bebin daga mama har Sayid babu wanda ya san yadda take. Saboda kwata-kwata sun manta da ita. Matar mahaifin Sayid ɗin ce take kula da ita tun da suka iso. A hanyar komawan nasu kuma Anti Maryam ce take ɗauke da bebin. Wanda sai a lokacin ita ma ta buɗe ta a hankali ta zuba mata idanuwanta tana kallon ta. Sanyi jikinta yake ɗauka cikin tsananin tausayi da mutuwar jiki tana kallon kamannin Ummita da Abdulaziz, wanda ke shimfiɗa a kan fuskar bebin. Wanda tun a yanzu da kamannin nasu ta shigo duniyar nan wanda babu komai a cikinta sai son kai da son zuciya. Gami da gwagwarmaya tare da ƙaddarori masu kyau da marasa kyau. A hankali ta sauke numfashi tana kai hannunta cikin sanyin jikin da ya tsananta. Ta rufe wa bebin fuska saboda esin da yake cikin motar. Sai masosai suka isa Abuja suka fara sauka a gidan Abdulaziz ɗin. Nan Alhaji Sa'adu yawan mama da Sayyid ɗin ‘yar nasihar haƙuri da dangana. Kafin nan suka wuce bayan Anti Maryam ta nanata wa Firdausu kulawa da komai na bebin da su maman, waɗanda ba sa cikin kulawa da nutsuwarsu. Suna ficewa Said ya shige ya alwala ya fita zuwa sallar magariba bai dawo ba. Can ya tsaya yana karatun Alƙur'ani yana kuka kamar zuciyarsa za ta fita. Yana sallar isha ya dawo gidan ya shige ɗakinsa bai sake fitowa ba sai da safe. Mama ma da daddare bayan Firdausu ta gama bawa bebin madara ta sauya mata kaya da famfas. Saboda bata yi mata wankan jarirai ba tunda dai ita bata iya wankan jarirai ba. Ɗakin mama ta zo ta yi sallama ta buɗe ta shigo runguma da bebin da take bacci cikin nutsuwar maraici da bata sani ba. Ɗago idanuwanta da suka yi laushi sosai mama ta zuba wa hannun Firdausu da take tunkaro ta da bebin ta miƙa mata. Hannuwanta rawa suka fara yi ta ɗago su tana jin zuciyarta ta karɓa. Tana ɗorawa akan ƙafafuwanta tare da buɗe fuskar tata da take rufe. Tana saukar da idanuwanta akan fuskar bebin bata san lokacin da kuka mai ƙarfin gaske ya kubce mata ba. Ta ƙanƙame bebin wadda take sak mahaifiyarta tana jinjira. Firdausu ma hawaye ne suka gangaro mata waɗanda take riƙewa. Rashin Ummita da tausayin mai gidan da baya nan da na Saidu sai kuma na bebin. Kuka sosai mama take yi wanda ya saka Sayyid fitowa saboda ya jiyo kukan. Saboda ƙofar ɗakin a buɗe suka barta, don haka a hankali ya tako ya nufo ɗakin. A ƙofar ɗakin ya dakata idanuwansa na sauka akan fuskar ‘yar tasa wadda yake hango yanayin kamannin matarsa akan fuskarta. Ja idanuwansa suka yana jin tsananin santa da bai sanya zai yi da zuciyarsa da rayuwarsa ba ma. Kallonta yake yi ba tare da ya ƙarasa ba ya juya yana barin gurin. Saboda kukan maman da yake ƙaruwa yana kankaro masa ciwon da yake ƙoƙarin ɗaurewa. Firdausu ma juyawa ta fice daga ɗakin cikin tsananin tausayin mama da take jin ina ma Fatima da Ummita suna duniya.
Ta taya su kulawa da Abdulaziz ta san zarewa zai yi. A daren mama kwana ta rungume da ‘yar. Da a lokacin ba ma su yi tunanin sunan da za a saka mata na huɗu ba ba. Huɗu ba ma Baba Alhassan ne ya mata, ya ce sai Abdulaziz ya dawo za a saka mata sunan da ya dace. Washe gari da safe su Anti Maryam suka dawo gidan da mutane tare da makwabta da ke shigowa gaisuwa ana ta jajantawa. Tare da yi wa bebin da ta bari fatan rayuwa mai albarka. A ranar da Ummita ta bar duniya ana ficewa daga gawata asibitin. A lokacin aka shiga aikin Janna Sadin. Wadda aka shiga da ita iyayenta na ƙofar ɗakin tiyatar suna hana kunnuwansu ɗaukar sautin ihu da ƙarar kukan 'yan uwan Ummita, waɗanda ke cikin tsananin ƙuncin rashinta. Suna mai da dukkanin hankalinsu da nutsuwarsu tare da fatansu a kan samun nasarar da za a ba wa Janna sabuwar rayuwar da take gwagwarmaya a kai. Dukkaninsu ba su taɓa shiga tsananin lokaci irin wannan na jiran a rayuwarsu ba, wanda yake saka zuciyoyinsu muguwar bugawar da babu wanda jininsa ba zai iya hawa a lokacin ba. Securities ne zagaye da gurin, amma sun ba su bari hakan ya zama wani abu ba. Amma kwata-kwata ko motsin komai baka ji a gurin. Dizat, Dadi Mahmud, Mimi. Momi matar Dadi Mahmud, Lubna 'yan riƙon Momi. Sai Mahir wanda ya kasa zama. Time kawai yake calculating yana jin makoshinsa na bushewa. Sai Salim shi ma wanda yake jin kamar ya shiga ɗakin tiyatar na gano wa idanuwansa ko zai samu sassaucin abin da yake ji. Dukkan family ɗin suna zaune ne babu wanda zuciyarsa ba bugawa take da sauri da sauri ba, da kuma faɗuwar gaba. Su Mimi ba san me yake faruwa ba. Kawai abin da suka sani shine an samo donor. Wanda ya a lokacin da suka cire wa Janna rai, don haka suke fatan a dace. Saboda idan ba a dace ɗin ba kenan wannan karan Janna za ta zama tarihi a rayuwarsu. Saboda lokacin da ake tunanin nata yayi ɗin. Wutar ƙofar ɗakin da aka kashe ce ta saka dukkaninsu miƙewa tsaye. Idanuwan Mimi hawaye na gangarowa wasu masu ɗumin gaske. Dizat kuwa jajayen idanuwansa ya ɗago ya kalli ƙofar ɗakin. Ƙirjinsa na wani irin nauyin da ya saka ya dafa ƙirjin nasa har Mahir ya ƙaraso da sauri ya riƙe sa. Kallo ɗaya yayi wa Mimi, hawayensa suka ƙara gudu, bai ce komai bai ware hannuwansa ta faɗa jikinsa ya ƙanƙame ta da ƙarfi. Dr. Abraham ne da Anni suka fito a tare. Anni ce ta zare face mask ɗinta tana kallon mijinta ita ma cikin farin cikin da yake bayyane. Dr. Abraham cikin sauke numfashin shekarun fama ya zare face mask ɗinsa yana kallon Dizat ya ce, "It was a success at least, sir." Kuka Mimi ta fasa mai sauti tana ƙanƙame Ammar, wanda shi ma yake hawaye yana dariyar farin ciki. Mahir Anni ya warewa hannuwansa ya rungume ta yana cewa, "Alhamdulillahi." Dad zuciyarsa kusan kasa ɗaukar farin cikin tai. Ya zame ya zauna ƙirjinsa na masa nauyi. Dadi Muhammad Dr. Abraham ya miƙa wa hannu fuskarsa cike da farin ciki yana masa godiya. Tare da kyautar da ta saka Dr. Abraham ɗin sake miƙa masa hannu cikin farin ciki. Salim ma Dad ya rungume yana cewa, "Alhamdulillahi Dad." Dad kasa magana ya ƙirjinsa ya riƙe. Dole aka yi gaggawar nufar ɗakin hutawa da shi Dr. Finn zai duba shi. Fitowa aka yi da Janna a gado ana turawa cikin nutsuwa. A hankali dukkan su suka miƙe tsaye suna zuba idanuwansu a kanta, zuciyoyinsu falfarin ciki da fargaba. Tunda ba ganin ta suka yi ba. Kyakkyawar fuskarta da ta rame sai dogon hancinta da yake a tsaye dukkaninsu suka kalla suna godewa Allah da ganin wannan rana. Bayan da suka ɗunguma zuwa private ɗakin da aka nufa aka kwantar da ita. Dr. Abraham ya fice, shi ma Ammar wucewa ya nufi gida. Saboda kwanansu 2 a asibiti bai fita ba. Gida ya nufa don ya wanka da cin abinci da samun nutsuwar da yake ji a shekaru bai samu ba. Su Mimi godiya suka dinga yi wa Allah. Mimi kuwa na yi wa wanda zuciyarsa take jikin Jannat ɗin. Ta da danginsa kaf. Da fatan za ta samu damar sanin su ta musu alkhairin da ba za ta iya yi a rayuwarta ba. Don kuwa za ta tattara dukkan gwalagwalanta ta ba su, ko da kuwa suna da arziki su ƙara, saboda ba ta da abin da za ta biya su da shi a duniya da lahira.
Abdulaziz duk yanda ya so ya yi magana da su Ummita abin ya gagara saboda wayar Ummita ba ta shiga. Ta mama ma tana ringin ba a ɗagawa, ta Sayid ma ba ta shiga. Alhaji Sa'ad ya ce masa suna nan lafiya, haka ma Anti Maryam idan ya kira ta. Wato akan yana son ya magana da su, magana ɗaya take faɗa masa irin ta Alhaji Sa'ad ɗin. Kwata-kwata yau kwanaki 5 kenan yana jin wani irin ciwon da bai san me ke damunsa ba. Haka kawai ciwon ƙirji da zuciya yake yi har jiri yana ɗibansa. Wanda daga ƙarshe dole dai ya ga likita. Ƙarshe admitting nasa aka yi, dakta ya ce stress ne da damuwa kawai ya saka wa kansa. Sosai ya kwanta a asibitin wanda ya saka likita hana sako taɓa wayoyinsa aka kashe su. Amma a hakan kusan hana zuciyarsa samun nutsuwa yayi, wanda yake jin ya rasa nutsuwarsa da hankalinsa kwata-kwata. Dole doctors suka ba sa wayarsa don ya magana da family ɗinsa don ya samu nutsuwa. Wayar ce ga baki ɗaya ta kasa samuwa yadda yake so. Saboda a cikin mutum ukun da suke family ɗinsa kwata-kwata ya kasa jin ko ɗaya daga cikinsu. Don haka kai tsaye nemo lambar direban sa Latif wanda yake bayan rabe ya kira sa. Kiran na shigowa wayar Latif gabansa ya mummunan faɗuwa. Saboda bai kira ya masa gaisuwa ba. Saboda tsoro da tausayin halin da yake ciki jin rasuwar sanyin idaniyar tasa. Da masu gabaki ɗaya. Tunda suna son sa dole ne kuma su so Ummi da ƙaunarta sosai. Tana gab da katsewa ya ɗaga kiran cikin tsananin sanyin murya da ta saka Abdulaziz sauke ajiyar zuciya. Gaida shi Latif ya fara yi cike da girmamawa, ya rasa ta inda zai fara yi masa gaisuwa. Kafin ya amsa gaisuwarsa kai tsaye da muryarsa da ta kauri kirjinsa a toshe da ɓacin rai. Yanda kowa a gidan wayarsa ta koma kamar ba ta da amfani. A taƙaice ya ce wa Latif, "Ina son magana da mama. Said o Ummita, ka kai wa ɗaya daga cikin su wayar." Tsabar ruɗewa da yarensa ya ce masa, "Sir, you say?" Cikin haɗe fushinsa Abdul daga can ɓangaren ya ce masa, "Do I have to repeat what I said?" Da sauri Latif na ƙarasa ruɗewa ya nufi cikin gida yana haɗa gumi ya ce, "Yes sir, no no sir." Duk ya rikice har rasa me zai ce jin sunan Ummita. Da haka ya ƙara sauri zuwa cikin gidan yana godewa Allah da bai yi saurin yi masa gaisuwa ya fara ji daga bakinsa ba. Yana knocking ɗin ƙofa Firdausu da ke falo tana haɗawa baby madara tana kuka mai ƙarfi. Ga mama tana sallah, Said ma yana masallaci. Tasowa ta ta buɗe ƙofar ɗakin wanda ya bawa Abdulaziz saukar kukan bebin kai tsaye cikin kunnuwansa. Nan da nan ya tashi a hankali daga zaunen da yake zuwa tsaye. Yana ɗago wayar daga kunnensa ya kalla ya sake mayarwa ya shiru. Kukan bebin mai ƙara yana shiga kunnuwansa saboda tana hannun Firdausi. Wadda ta taso kuma ta buɗe ƙofar. Ita ma kallon Latif ta da ya miƙa mata wayar da sauri muryarsa har tana rawa ya ce, "Sana son magana da mama. O'o ga Sayid and." Shiru yana kallon bebin da sai a lokacin ya tuna safa zai iya jin kukanta. Firdausu ma jin abin da ya faɗa ta baya tana ƙin amsa wayar ta juya da sauri don kiran mama. Ana ta tafiya Latif ya yana gwale mata idanuwa ta karɓa. Kada ta masa haka. Dan ya san yana saka wayar a kunnuwansa mai gidan zai jeho masa tambaya kowace irin tambaya. Fitowar mama tana idar da sallah ba tare da ta tsaya addu'a ba saboda kukan bebin ya saka Latif saurin jefo kafa cikin falon da sauri yana miƙa wa mama wayar. Amsa ta ya juya da sauri. Firdausu ma barin falon ta jiki a sanyaye. Mama sai da wayar ta shiga kunnuwanta ta gane waye. A take kafafuwanta suka yi mata nauyi. A daidai lokacin kuma Sayid ya shigo falon, haka ma bebin a lokacin ta sake fasa wani kukan mai ƙarfi na jarirai. Kuma yi take babu ƙaƙƙautawa wanda yake shiga kunnuwan Abdulaziz direct yana wucewa zuwa zuciyarsa da bugunta ya sauya.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da meeting. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi akan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, Babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.